Akwai abubuwan da na dinga yi akan harkar labari wanda sai da ta kai ta kawo ana iya biyan ma marubuci fiye da miliyan 1, ba ma ₦100,000. To wannan nasara ce. Sannan kuma marubuci yana samun matuƙar girmamawa in dai yana yin abin da ya kamata, ko a tsakankanin su masu shirya fina-finai ɗin za ka ga ana respecting ɗinsa ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan wasu daga cikin kuma marubutan sukan damu da kamar misali yadda za su ga su suka zauna suka ɓata ƙwaƙwalwarsu suka rubuta labari, amma a ƙarshe za ka ga ba a maganarsu, sai dai a yi maganar jarumai ko wasu waɗanda suke da hannu a cikin shirin fim, amma ko tuna akasari ba ma a tuna marubuta. Labarin farko da na fara rubutawa shine Sarmada. Akwai Waraka wanda har ya je International Film Festival na Cannes. Akwai fina-finai da yawa da suka biyo baya waɗanda irin kamar su Sanafahana. Duk na gaya maka fina-finan da aka yi ne a can baya. Mun zo mun yi irin na rubuta labarai irin kamar su Garinmu da Zafi, irin su Maryam Diana, irin su Wali Jam. Sannan daga baya-bayan nan kuma na zo na yi abin da ya shafi fim ɗin Labarina, wato season na 3, 4 da na 5 da na 6. To ni dai sunana Nasir S. Gwangwazo, kuma marubuci ne ni, haifaffen unguwar Gwangwazo ne ni a Kano Municipal, wato ƙaramar hukumar cikin birni da ke jihar Kano. Baya ga haka, a nan na tashi, na yi firamare ta Gidan Makama, sannan na kammala sakandare ta Gwale. Daga bisani kuma na sami yin karatu a makarantu daban-daban kamar a Polytechnic ta Kano da wani ɓangare na Jami'ar Bayero da kuma wato makarantar nan ta International Institute of Journalism da take Abuja. Baya ga haka na ɗan yi aiki taƙaitacce a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, sannan kuma na yi aiki da gidan jarida na Leadership Newspapers. Daga bisani kuma na koma Blueprint. Sannan kuma ina harkar rubuce-rubuce. Ina da mata da kuma 'ya'ya.
To ya aka yi ka tsunduma harkar rubuce-rubuce a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood?
To idan ka ji tarihi na za ka ji cewa akwai magana aikin jarida a ciki. To kusan zan iya ce ma aikin jarida shi ya kai ni harkar abin da ya shafi Kannywood. Akwai mujalla ta farko da aka fara yi a masana'antar Kannywood, wato Tauraruwa, wadda wannan mujallar mai ita shine ya raɗa sunan Kannywood da ake ji, wato Malam Sunusi Shehu Daneji shine mawallafinta. To a lokacin na yi aiki da ita wannan mujalla ɗin wacce take ba da labaran 'yan fim. A kusan har na sai da na kai editanta kafin a daina bugawa, a daina wallafa ta. Ni ne editanta ma na ƙarshe bayan shi Malam Sunusin da ya jima yana yi. To wannan abin shi ya haɗa alaƙata da 'yan fim, kuma kasancewar ni marubuci ne, ina rubuta labarai waɗanda ba a ma buga su ba na littattafai. Kuma ina da abokai da yawa marubuta haka. To wannan abin aikin da na dinga yi da mujallar fim shi da mujallar aikin da na dinga yi da mujallar Tauraruwa shine ya haɗa alaƙata da kusan masu sana'ar shirin fina-finai. To daga nan ne, tunda dama ni sha'awata shine harkar rubuce-rubuce, to daga nan na shiga a fara rubuta fina-finan da suka shafi fim. Labarin farko da na fara rubutawa shine Sarmada.
Daga cikin fina-finan da ka rubuta, akwai waɗanda suka shahara da za su iya tunawa da su idan ka faɗe su?
To gaskiya suna da yawa. Kamar yadda na gaya ma akwai Sarmadan, akwai Waraka wanda har ya je International Film Festival na Cannes. Sannan kuma baya ga haka akwai fina-finai da yawa da suka biyo baya waɗanda irin kamar su Sanafahana. Duk na gaya maka fina-finan da aka yi ne a can baya. To bayan kuma zamani ya ɗan kuma tahowa, mun zo mun yi irin na rubuta labarai irin kamar su Garinmu da Zafi, irin su Maryam Diana, irin su Wali Jam, irin su Balaraba.
Fina-finan dai gaskiya suna da yawa ƙwarai da gaske waɗanda na rubuta wanda ba zan iya kawo su a ka ba. Sannan daga baya-bayan nan kuma na zo na yi abin da ya shafi fim ɗin Labarina, wato season na 3, 4 da na 5 da na 6, wanda ni na jagoranci rubuta waɗannan su ma.
Mene ƙalubalen da kuke fuskanta a harkar nan ta rubuce-rubuce?
To gaskiya ina jin abin da marubuci ya fi fuskantar ƙalubale a kansa shi ne ya rubuta labari a kasa ɗaukarsa yadda ya rubuta shi. Shi ne abin da marubuci ya fi fuskanta. Sannan wasu daga cikin kuma marubutan sukan damu da kamar misali yadda za su ga su suka zauna suka ɓata ƙwaƙwalwarsu suka rubuta labari, amma a ƙarshe za ka ga ba a maganarsu, sai dai a yi maganar jarumai ko wasu waɗanda suke da hannu a cikin shirin fim, amma ko tuna akasari ba ma a tuna marubuta. To wannan abin yakan dami marubuta, duk da dai cewa ba wani abu ba ne, saboda dama kai ba fuskarka ake gani ba, don haka ba lallai ba ne dama a dinga tuna ka kamar yadda za a tuna kamar misali jarumai waɗanda su kamar kayan aiki ne su a cikin fim, kamar yadda kyamara take haka jarumi take, darakta ne kawai yake amfani da su don ya isar da saƙo.
Waɗanne nasarori ne ka samu a wannan harkar ta rubutu?
To na samu nasarori da yawa. A misali farko lokacin da aka fara biya na kuɗin fim, bana manta kuɗin da aka biya ni, an bani kuɗi waɗanda ba su da yawa haka. To sai nake cewa in Allah ya yarda nan gaba zan yi yadda rubutu sai ya zamana cewa ya yi daraja. Dan a lokacin har nake ambatar yawan adadin kuɗi, nake cewa sai an biya marubuci ₦100,000. To a wancan lokacin sai ake ganin wannan abin kamar mafarki ne, a ce dan kawai ka yi rubutu a ɗau kamar ₦100,000 a baka. Amma alhamdulillahi na yi shige da ficen da ne da ƙoƙarin da akwai abubuwan da na dinga yi akan harkar labari wanda sai da ta kai ta kawo ana iya biyan ma marubuci fiye da miliyan 1, ba ma ₦100,000 ba. To wannan nasara ce. Sannan kuma marubuci yana samun matuƙar girmamawa in dai yana yin abin da ya kamata, ko a tsakankanin su masu shirya fina-finai ɗin za ka ga ana respecting ɗinsa ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan kuma duk inda ka shiga da an ce kai ne wane wanda ya rubuta kaza, to akan kalli wannan abun gaskiya.
To ya kake kallon makomar Kannywood a wannan zamani da salon kallon fina-finai ya sauya saɓanin da da ake kallo a CD da kuma a kaset-kaset?
Gaskiya ne, mun yi zamanin lokacin da ana yin fim a tape ma. Kamar irin su Sarmadan a tape aka fara yin su. A hankali a hankali aka zo kuma aka samar da CD. Ana yin CD sai aka koma DVD. Ana yin DVD kuma a yanzu an koma ma ba ma wannan tsarin ake yi ba. Magana ake yi ta kamar series YouTube da gidan talabijin da sauransu. To abubuwa sun canja. Kuma in ka kula yanzu, a da yawancin feature film ake rubuta. Za ka rubuta part 1 ko 2 ko 3, in yi yawa 4, kuma in an gama kawai an gama shi an wuce wajen. Amma yanzu fina-finai ana yin su kusan ba adadi, series ake yi. Series na farko, season farko da za a yi kaga guda 13 ne. In aka yi 13n nan, a yanzu ma yawanci season biyu ake yi, ake fara da shi. Saboda haka za a zo a yi season biyu, in an gama nunawa wata 6, sannan a zo a ci gaba da yi, a ci gaba da yi, a ci gaba da yi har sai a yi season. Yanzu kaga kamar Labarina, na bar shi a season 6, amma yanzu ana maganar season na wajen 12, kuma za ma a ci gaba da yi. To kaga wannan canjawar yanayi ne. To gaskiya kusan ƙalubalen da marubuta suke fuskanta a wannan lokacin akwai gajiya wajen kamar yadda ake yin rubutun. Saboda ba zai yiwu kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi ƙwaƙwalwarka kai kaɗai ba, za ka ji ka gaji. Saboda haka wataƙila idan ana son abubuwan su ɗore a rage ƙalubale, sai ana ƙoƙarin cancanjawa. Misali kamar yanzu idan ka rubuta seasons da yawa, ka rubuta season 1, 2, 3, 4, To yana da kyau ka gayyato wasu marubutan sai ku yi aiki tare don ku yi sharing idea, ƙwaƙwalwarka ta washe ko ma ka ɗan huta. Dan gaskiya kamar a Labarina, in baka manta ba, Birnuwa shi ya rubuta na ɗaya da na biyu. Da muka zo za a yi na uku, kusan kamar ya ɗan gaji, shi ma yana tunanin to me zai rubuta in an tashi yin kashi na uku zuwa gaba. To kaga alamun cewa gajiya ce. Na zo na rubuta na uku, na huɗu, na biyar, na shida tare da taimakon ma wasu marubutan. Amma duk da haka da aka zo na shida sai muka haɗa gwiwa da Yakubu Kumo muka ƙarasa shi, sannan kuma ya ci gaba da yi. Duk wannan kaga alama ce ta ana buƙatar kamar ka canja in kana so abu ya ɗore ɗin, dole sai an ɗan samu canji. Shine sirrin da yake iya taimakawa rubutu ya iya ɗorewa. In ba haka ba za ka yi ta maimaita kanka.
To me gaskiyar zargin da wasu masu kallo ke yi a fina-finai irin su Labarina cewa idan kuka fitar da episode ɗaya ba za ku fitar da na biyu ba sai kun ji abin da masu saurare za su faɗa, sannan sai ku yi amfani da wannan ku fitar da na gaba? Shin gaskiya ne ko kuma yaya?
To ai wanda bai san ya ake ɗaukar fim ba shine zai faɗi haka. Shi fim gaba ɗaya ake rubuta season. Season 1 and 2, yawanci season biyu ma kamar yadda na gaya ma ake, ba ma season ɗaya ba. Saboda haka an riga an ɗauka. Ɗan kallo ya kalla wannan satin, duk abin da zai faɗa ba za a iya canja wani abu ba. Shi za abin da ake da shi a ƙasa shi za a nuna a wani satin. Ba za a iya canja ba. Saboda haka in ma wannan zai iya yin tasiri, wataƙila sai in an zo wani season ɗin na ukun wannan. Ma'ana an rubuta guda biyu ba za a canja komai ba, sai in na ukunsa ne wataƙila in an ji wani abu zai iya yin tasiri. Wanda kuma wataƙila kafin lokacin ɗan kallo ya ma bar wannan tunanin kuma yana tunanin wani abu saboda abubuwa da yawa sun faru wataƙila a cikin labarin wanda an wuce wannan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.